Shi aka har ya yi hukunci ma kansa, har ya yi hukunci tunda har ya sayi abinci ya ci. Wato hukuncin tsintuwa a addinin Musulunci hukunci biyu ne zuwa uku. Lokacin da ka yi tsintuwa, dama suna abin tsintuwa ba fa naka ba ne. Abu na farko, idan ka yi tsintuwa ana son ka yi cigiya, amma kuma shi abin da ake cigiya sun ce falyu'arrifha sana, ka ba da cigiya na shekara ɗaya. To akwai abin da bai yiwuwa ka ba da cigiya. Yanzu misali, mutum sai ya tsinci kumshin nama a nan bakin hanya, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, baka ga wani ya juyo ba har dare ya shiga, kuma in ka bar nama nan zuwa gobe lalacewa zai. To wannan shari'a ta baka dama ka yi amfani da shi. An fahimta? Duk abin da ya zama zai iya lalacewa, to an baka dama. Abu na biyu, idan ka yi tsintuwa, ka yi cigiya na shekara ɗaya ba a samu mai shi ba, cigiyan nan ana yin sa ne da hikima. Kawai za ka tashi, kamar misali nan masallaci, an sallame sallah, za ka tashi ka ce man dalla lahu shay, waye wani abin sa ya bata? Ba cewa za ka yi jama'a na tsinci ₦10,000 akan wancan hanya, a to wannan kai kowa sai ya ce tashi ce. In ka ce to in baka amsa na wancan ba, dole fa sai ka amsa na wannan. To amma lokacin da ka ce kawai waye wani abin sa ya bata, to kaga a nan za a iya gano cewa lallai ka yi tsintuwa. To wanda ya zo ya yi bayani, mutum ya ce lallai kuɗi na sun faɗi ₦10,000, yau ce suka faɗi? Ya ce jiya. Kai ko shekaran jiya kai tsintuwa, to kwata kwata ba nasa ba ne, dan an samu akasi. Lokacin da mutum ya yi tsintuwa, Allah ya sa aka yi cigiya ba a gane ba, shari'a ta baka zaɓi biyu: ko ka ci wannan abin, ko kuma ka yi sadaka da shi. Wannan shine zaɓin da aka baka guda biyu. Amma sun ce duk wanda kai fa, in daga baya aka gane mai wannan abin, sai ka biya shi, sai ka biya shi. Don haka wannan shine abin da yake faruwa game da tsintuwa. Allah Ubangiji ka samu dace, Allah ka yi mana muwafaka. Tsintuwan tana da bayanai masu tarin yawa. Akwai wata tsintuwan da za ta zo maka a ce wataƙila minallahi ne, shay'un minallahi. Akwai tsintuwa daga Allah. Akwai lokacin da Sayyidina Ali ya yi bakance wa ɗansa cewa in wane ya warke daga wannan rashin lafiyan, to zan yi azumi uku saboda Allah. Da innan kuma shi yaron ita ce na Fadima. Imamu Hassan ne bai da lafiya, suka yi wannan bakance, kuma sai Allah ya warkar da shi. Suka yi azumin kwana 3. Bayan sun yi azumin kwana 3, na farko sun zo za su yi sahur. Gashi sun yi sahur amma babu abin buɗe baki, suka yi tazarci. Aka sake dawowa azumi na biyu, ba amma yi sahur ɗin ba, tazarci. Aka zo na uku, haka da aka yi ta tazarci. To bayan an cika kwana 3 an yi azumi, ga yunwa ga wahala, safiya ta yi, Sayyidina Ali ya ce to bari mu je kasuwa neman ɗan abin da za a ci a gida. Ko da ya fito sai ya ga wasu mutum biyu da wani ƙaton raƙumi a bakin hanya. Suka ce ga wani raƙumi na a kai mana kasuwa, in an sayar a kawo kuɗin. Sayyidina Ali yana zuwa kasuwa da raƙumin na mala, aka sayi raƙumi malam da kuɗi masu tsoka. Yana dawowa sai ya ga waɗannan mutanen biyu bai gansu ba gaba ɗaya. Sai ce to kawai sai ya wajen manzon Allah sallallahu. Yana zuwa, kafin ya yi magana manzon Allah ya ce dakata, dakata, wannan wani abu ne daga Allah ya baka, go tukuici ne Allah ya baka da kai da matanka kan abin da kuka yi na neman kusanci ga yardan Allah. Ya ce wannan wanda kaga sun kawo raƙumi ne, ya ce mala'iku ne. Wato wannan sakayya ne daga Allah. Kaga wannan tsintuwa ne daga Allah. Muna roƙo Allah ya samu dace. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Litinin, 8 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Suratu Taha. Insha Allah ta'ala a yau za mu tashi aya ta 108 a cikin Suratu Taha zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana kaiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haskaka mana al'amuran mu baki ɗaya. Na'am, bismillah. Allah ya ci gaba ya ce yawma idhin la tanfa'u shafa'atu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Na'am, barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce yawma idhin, sai kawo ta akan nakira. Ya ce yawma idhin, wato akan tanwini. Ce yawma idhin, a wannan ranan, ma'ana wata rana ce, la tanfa'u shafa'atu, ceto ba ta amfani ahadan ga mutum ɗaya, illa man adina lahu rahman, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda ma. Allah ka yarda da mu. An yashfa'a lahu, cewa a cece shi, wa radiya lahu qawla, kuma Allah ya yarda masa da faɗin wata kalma, bi an yaqulu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya wannan, to insha Allah yana cikin ceto. Da mu yi bayanin ceto insha Allah. Ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da yake gaba gare shi, min umuri, wato ya alamu, ya san ma baina aidihim, abin da yake gaba gare shi, min umuril akhirah, na daga al'amuran lahira, wa ma khalfahum, da kuma abin da yake bayansa, min umuri duniya, na daga al'amuran duniya. Wala yuhiduna bihi ilma, babu abin da yake kewaye masa na, wato wala yuhiduna, babu abin da yake kewayewa bihi da shi, ilman, na ilimi. Ai la ya'lamuna zalika, bai san wannan ba. Wa anatil wujuhu, huskoki da su kaskanta, lil hayyil qayyum, wato ga sarki magamin jin kai, Allahu shine Allah. Wa qad khaba man hamala zulma, man hamala zulma, wanda duk ya ɗauki zalunci, wa qad khaba, wannan mutum ya taɓi. Wanda duk ya ɗauki zalunci ya ido biyu da Allah, to shi ya san cikin kaskanci yake. Wa man ya'mal min as-salihati, wanda duk ya aikata aiki daga kyakkyawan aiki, a ta'at, ana nufin da'a ma Allah, wa huwa mu'minu, alhali yana mumini, to fala ya khafu zulma, wannan bai jin tsoron zalunci, bi ziyadati fi sayyi'atihi, na karawa a cikin miyagun ayyukansa, wala hadma, ko kuma a rage, ma'ana a ziyadatu ko an nuqsan, wannan ba zai ji tsoron haka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana magana akan ceto, ya ce yawma idhin la tanfa'u shafa'atu, ranan ceto ba ta amfani ahadan ga ɗaya, illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla. Magana akan ceto magana ce tabbatatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceton da zan yi ranar alkiyama da gaske ne, wanda duk bai yadda ba to bai daga ciki. Mu kan mun yadda, kuma muna roƙon Allah ya sa mu cikin wannan ceto. Kalman ceto, farkon wanda zai yi ceto shine Allah subhanahu wata'ala. Allah maɗaukakin sarki shi zai fara yin ceto. Annabawa za su yi ceto. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai ash-shafa'atul uzma a cikin annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Sa'annan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ceto, sa'annan sauran annabawa za su yi ceto, sa'annan kuma shahidai za su yi ceto, sa'annan waliyai za su yi ceto, sa'annan salihai za su yi ceto, malamai za su yi ceto, kai har almajirai za su yi ceto. Kai a ƙarshen maganan har da jarirai, kai har bari wanda ya mutu bai taɓa magana ba, shi ma zai yi ceto, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Manzon Allah ya ce har da bari zai tashi, ko yanke mai cibi ba a yi ba, sai Ubangiji ya ce da wannan barin, "Shiga aljanna." Sai bari ya ce, "Ya Ubangiji, ya zan shiga aljanna ban ga uwata ba da ubana?" Ce, "Ai da uwanka da ubanka duk suna wuta." Ce, "To Allah, in shiga aljanna su kuma suna wuta, sai dai in tafi wutan mu zauna tare." Sai Allah ya ce, "A to ta hina baka ceton su." Shikenan sai a zo a yi ceto, sai ɗauko uwarsa da ubansa sai su tafi aljanna. Za ka ji ƙananan yara daga cikin addu'o'in da ake na jana'iza, za ka ji ana cewa Allahumma ja'alhu fi kafalati Ibrahim, Allah ka sanya wannan cikin renon Annabi Ibrahim. Me ake nufi da kafalati Ibrahim? Ai duk ƙaramin yaron da bai balaga ba in ya mutu a ɗafalul musulmi, to suna cikin kafalati Ibrahim, suna nan makarantar Annabi Ibrahim wanda shi yake karantar da waɗannan yara. In yaro ya mutu, da ka zanta Allahumma ja'alhu salafan wa khalafan liwalidai.
Ya Allah, ka sanya shi ya zama riga, ya zama faifayewar riga, salafan wa faraɗan. Allah, ka sanya shi ya zama riga da kuma faifayewar riga liwalidaihi, ga uwayensa, wa zukhran. Allah, ka sanya shi ya zama ajiya gare su. Sai aka ce a wasaqil bihi mawazinahuma. Allah, ka nauyaya ma'aunayyan iyayen wannan yaro da albarkan wannan yaro. To kaga a nan ana nuna mana da yawa ‘ya'yanmu da suka mutu aiki fa suke mana can wurin Allah, suna can lahira suna tara maka lada baka sani ba. Ko da zaka je alkiyama, da yawa wanda zai zo filin alkiyama sai ya ga sikelinsa kyakkyawan aiki ya dankari, sai ce ya Ubangiji, ban san da wannan aiki ba. A ce a'a, ai ƴaƴanka da suka mutu su suka tara maka wannan lada, don haka ka tafi aljanna. Don haka in an ce maka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, idan ɗan mutum ya mutu sai Ubangiji ya turo mala'iku ya ce ku je ku ji me ya ce. Sai ya Ubangiji, ya yabe ka kuma ya gode maka, kuma waftar ja'a, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce to ku gina masa gida a cikin aljanna, ku kira shi sunan gidan, gidan masu mai da al'amari ga Allah. To shine wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana wanda 'ya'yansa guda uku suka rasu, bai gaya ma Allah wata magana ta jin zafi ta bakantawa ba, ya mayar ma Allah, ya yadda lokacinsu ne ya yi suka mutu. Manzon Allah ya ce wannan bakin cikin da ya jimre na rasuwan waɗannan yaran, to Allah ya mai alkawarin gida a aljanna. Wa qalat imra'atun, sai wata mata nan take sai ta ce ya Rasulullah, wasnani, ko ƴaƴa biyu ne suka rasu? Tunda ka ce ƴaƴa uku, to ko ɗiya biyu ne? Qala wasnan, annabi ya ce ko ƴaƴa biyu ne suka rasu, shi ma Allah zai baka gida a aljanna. Malaman riwaya suka ce da ta ce ko ɗaya ne, da ya ce ko ɗaya ne, amma bata ce ba, shi ma bai ce ba. To kaga a nan ana buƙatar lokacin da aka ce an yi mana mutuwa, to mu yi haƙuri. Akwai asbabu na shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Asbabu na shiga aljanna jama'a suna da yawa. To daga ciki akwai wanda ɗiyansa uku suka rasu, ‘ya'yanka uku sun rasu, kuma ka mayar ma Allah da al'amarin. To tabbas in ka ga wannan yana tafiya a bayan ƙasa, aka ce ga ɗan aljanna, to baka yi ƙarya ba. Wannan baka yi ƙarya ba. Saboda mi? Saboda tabbas ɗan aljanna ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Abu na biyu, ana son kyakkyawan haƙuri lokacin da aka ce an yi rasuwa. Manzon Allah ya ce man zahaba habibatahu, sai ce au safiyahu, wanda aka tafiyar masa da ido guda biyu, fasabara, kuma yayi haƙuri, to laisa lahu jaza'un illa aljanna. Shi ma bai da masauki sai aljanna. Sakayyansa shine aljanna. Mutumin da da yana gani aka tafiyar masa da ganinsa, in ya mayar ma Allah bai ce wane ne yayi ba, to Allah zai bashi aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka karɓan masa masoyinsa, kana da wani masoyi wanda kwana ka raba, kullum tare ake, ana nan sai aka waye gari Allah ya karɓe shi, shi ma sai ka mayar ma Allah da al'amarin. To wannan haƙurin da kai na wannan musiba da aka jarabce ka da shi, to za ka samu gida a aljanna, za ka samu gida a aljanna. To ala ayi hal, ana dai buƙatan kyakkyawan haƙuri in aka ce an yi rasuwa. Ba so ake kai ta fitowa kana gaya ma Allah maganganu ba. A'a, as-sabru aula wa ilaihi yurja'u, fabda bihi wa huwa ilayka anfa'u, wa alam bi anna kulla dhil hayati la budda lil mauti lahu sayati. Ba makawa ka sani duk wanda yake raye wallahi sai ya mutu. Duk wanda yake raye to sai an wayi gari ya zama gawa. Don haka a hadisi sai annabi ya ce udda nafsika minal mauta. In ka ce wani ya mutu, wani ya mutu, ka ce kai ma ka mutu. Domin me? Ba makawa. Idza jaa ma la budda to minhum fa marhaba bihi hina yati la yazalu wala ilal. Kullu ma huwa atin, sai suka ce qarib, ko kullu ma huwa atin atin. Duk abin da aka ce dai zo, kamar kaddara ya zo kawai, ba mata makawa, kawai sai kai mai shiri. An ce mutuwan nan ba makawa sai ka mutu kawai. To yanzu abin da a zaman lafiya, to ka shirya mata, sai ka shirya mata. To ceto da za a yi ranar alkiyama gaskiya ne. Za a yi ceto kala kala, mataki mataki. Da a zo da wani bawan Allah filin alkiyama, mutumin kirki ne a sura ta malamai. Allah zai ce wani, mun rufa maka asiri a duniya, amma ba wanda bai ɗaukan ka mutumin kirki. Ya ce Allah haka ne, amma fa kai ba mutumin kirki ba ne, kai mutumin banza ne, kai ba mutumin kirki ba ne. Ya ce Allah na sani, gaskiya ne. Allah ya ce amma a duniya mun rufa maka asiri, har ka mutu ba a san kai mutumin banza ba ne.
Ya ce Ubangiji, lalle haka ne. Allah ya ce to a yau ma mun ruha maka asiri, tashi ka tafi aljanna. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Sa'annan hadisi na biyu, hadisi na farko a babin tuba, in ka koma cikin Sahihul Bukhari, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da wani mutum filin alkiyama, lahu 99 sijilla, zai yana da fayil na laifi guda 101. Likulli sijillin, annabi ya ce maddal basar, kowane fayil ɗaya, faɗin fayil ɗin shine iyaka inda ido yake hangowa. Ya cika fayil ɗin da laifi har fayil 101. A ce kowane fayil ɗaya zai lunka garin nan lunki 30, iyakan ganinka kenan. Kuma ya cika fayil ɗaya har 101. To wannan fayil 101 da ya cika shi, sai Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa Allah zai tambaye shi, ya ce a maka katabai, ko masu rubuta laifin nan ko sun zalunce ka? Ƙala la ya rab, Allah ba su zalunce ni ba, duk wani aikin ni ne shi. A tunkiru min hadha shay'an, ko akwai abin da kake musun baka yi ba aka ce ka yi? Ƙala la ya rab, ce Allah wallahi duk abin nan da aka rubuta na yi shi. Ka yadda? Ya ce na yadda. To shikenan, tunda ka yadda, manzon Allah ya ce summa tukhriju lahum bitaqa, sai a fito mai da wani ɗan kati, ɗan ƙarami ne. A jikin katin ya furta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amfani, Allah ya tsare mu. Za a zo da wani mutum filin alkiyama. Wannan mutum da za a zo da shi filin alkiyama, shi kuma waton aikinsa da na ƙwarai da mugun aiki duk yawansu guda. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da shi, to yanzu wannan aikin sai ka tafi ka je ka nemo ƙarin guda hasana, kyakkyawan aiki guda, sai ka ƙara shi kenan, kaga kyakkyawa yarin jaye mummuna, sai ka tafi aljanna. Sai wannan mutum sai ya fara zagayawa a filin mahashar, sai ya ga wani mutum shi kuma a rayuwansa so guda ya taɓa aikin alheri, so guda, duk rayuwar tasa sharri ne. Da ya biyo wajensa sai ya ce malam, wannan aikin naka guda ina son ka taimake ni da shi in haɗa da nawa in shiga aljanna. Sai ce ka shiga aljanna, ni kuma in tafi ina? Ya ce ah. Sai da ya wuce ya ce to malam zo, na dai nazari ko in baka ko kar in baka, wallahi wuta ne. Don haka to me amfanin baɗi bare? Ya ce kawai ɗauka. Yana ɗauka ya ce ya Ubangiji, gashi na samo kyakkyawan aiki guda. Allah ya ce to tafi, na baka ceton mutum guda. Kawai sai ya je ya kawo wannan bawan Allah, shi ma sai ya tafi aljanna. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. To ala ayi hal, ita aljanna nan da kuke ji ba ƙarfi ke sa a same ta ba, a rahamar Allah ita ke sa a samu aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗaya daga cikin ku wanda aikinsa zai tseratar da shi daga azabar Allah, wato aikinsa zai sa ya samu aljanna, sai kawai in Allah ya so shi da rahama. Sabai suka ce ko kai ne ya Rasulullahi? Ya ce ko ni ne, ko ni ne. Ma min ahadin minkum yanjahu amaluhu yawmal qiyama illa an tagammadahu Allah bi rahmati. Allah ka rufe, Allah ka lulluɓe mu da rahamanka, Allah ka lulluɓe mu da rahamanka. To ita rahaman nan ta Allah ba a san ai aikin me kai ka same ta ba. La bil azabi lil musii yuqda'u wal kufru wat takhlidu anhu yumna'u. Ba a yanke hukunci a cewa ne ai yana wuta, muddin ya cika yana musulmi, kowane aiki yake, to kar ka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Ba mamaki kuma ya yi wani aiki na samun yardan Allah, da ko mutum ya yi aikin yardan Allah, to fa in Allah nan ya yarda da shi shikenan kuma ya tsallaka. Don haka jama'a kada mu yi wasa, wallahi lokutan mu takaitattu ne. Shi yasa Ubangiji yake ba mu lokuta na falala masu tarin yawa. An ba mu daren Lailatul Qadari, akwai falala a ciki mai yawa. An ba mu Makka da Madina, wanda duk ya je wajen yayi sallah a waɗannan haramaini akwai falala mai yawa. Haka nan an ba mu ranar Juma'a, rana ce mai falala. An ba mu watan Ramadan, wata ne mai falala. An ba mu Qur'ani, littafi ne mai falala. An ba mu salloli na farilla, an ba mu na nafila. Duka lokuta ne masu albarka, masu falala, wanda ya kamata duka mu riƙe dan fatan Allah ya mana arziki mu samu aljanna. Allah ka yi mana haka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahaddathu an bani Isra'ila wala kharaj. Ku zinki ba da kissa, ku zinki ba da labarin bani Isra'ila, babu laifi cikin labarin su. Domin annabi ya ce cikin tarihin bani Isra'ila akwai abubuwan ban mamakai a ciki.
Kamar mai tambaya yake tambaya, ka annama su ila sa'il. Sai annabi ya cewa kharaja ta'ifatu min bani Isra'il, wasu yanki daga bani Isra'il wata ran sun fita za su yi tafiya, sai suka shuɗe da wata makabarta, suka ce to mu tsaya a nan, wannan makabarta ce, mu yi addu'a Allah ya tada mutanen da suke cikin, mu tambaye su labarin mutuwa. Suka yi addu'a, suka yi sallah a wurin, suka yi ta addu'a. Kawai sai ga mutum guda ya fidda kansa daga cikin kabari. Suka ce wa baina ainihi asaru sujud, a tsakanin huskansa akwai alamar musulmi ne, yana sujada. Sai suke tambayansa, malam, shekaran ka nawa anan? Yace shekara na 90 ina kwance anan. Ba mu labarin mutuwa. Yace har yanzu ina jin ɗacin mutuwa da makakinta a cikin wuyana. Ce to ba mu labarin yadda ka isko barzakh. Yace ai kurayayyu kuna ba mu mamaki. Yace wallahi mu mun mutu mun isko ka yi nafila raka'a biyu yafi a baka duniya da abin da yake cikinta a wurin Allah. Nafila raka'a biyu yafi a baka duk duniya da abin da duniya yake ciki. Yace kuma abu na biyu, Allah ya baku waton aikin hajji a duk sati, amma kuna wasa. Suka ce menene aikin hajji? Yace sallan juma'a, wanda duk ya juma'a yadda Allah ya ce to za a bashi ladan wanda ya aikin hajji. Ka ko san alhajji mabarur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Kun ga anan wannan duk sakaci ne da muke yi, lokuta suna ta tafiya, muna ɗaukan kamar abin ba komi bane, kuma wallahi komi ne. Don haka wajibin mu ne jama'a mu tashi tsaye mu fafata dan fatan mu yi muwafaka da rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Abu na biyu, mu bar cika baki, mu bar ɗaukan cewa rahaman nan dole ce. Wallahi babu abin da yake dole ga Allah, babu abin da yake dole ga Allah. Wata rana mala'ika Jibrilu alaihi salam yake ba manzon Allah wani labari. Yace akwai wani mutum a bani Isra'ila, Allah ya mai yawan cire shekaransa 500 yana bautan Allah. Yace wannan mutum duk zan zo duniya, mala'ika Jibril ce sai na gan shi. Ce yanzu haka ya mutu, amma yana nan yayi sujada bai dago ba, yayi sujada bai dago ba. Sai ya ce manzon Allah, kaga wannan mutum ranar alkiyama za su yi jayayya da Allah. Subhanallah, me zai faru? Ya ce mutum ne wanda ya roki Allah nisan kwana, kuma ya roki Allah ya fitar masa da itatuwan da zai zinki cin abinci, ba sai ya je neman abinci ba. Kullum azumi yake shekara 500, da daddare kuma kiyamun laili yake. Ya ce amma ranar alkiyama Allah zai ce a shigar da shi aljanna da rahamata. Sai ce Allah a dai kai ni aljanna da aikin da ne shekara 500 wasa ne. Haka zai gaya ma Allah, shekara 500. Allah ya ce gaskiya ne. Sai Allah ya ce to a dawo da aikinka na shekara 500. Sai a dawo da aikin shekara 500. Sai Ubangiji ya ce to a ɗora aikin shekara 500 akan sikeli. Allah ya ce halittan da na yi maka sai ka biya ni, gaɓoɓinka gaba-gaba sai ka biya ni, ƙasan da ka zauna nawa ne sai ka biya ni, ruwan da ka sha da iskan da ka shaƙa Allah ya ce duka nawa ne sai ka biya. Sa'an nan lafiya da na baka da duk ni'imomin da na maka Allah ya ce za ka biya ni. Sai aka ɗauko ido ɗaya sai aka ɗora akan sikeli, aka ɗauko aikinsa na shekara 500 sai aka ɗora, sai aka ga bai iya biyan ni'iman ido ɗaya ba balle a kai ga ido na biyu. Sai Allah ya ce to ku yi wuta da shi. Ya ce Ubangiji na tuba a kai ni aljanna da rahamarka. Allah ya ce ka yadda? Ya ce Ubangiji na yadda. Sai kenan sai a kai shi aljanna da rahamar Allah. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. To kaga anan ba za ka samu aljanna saboda wani ƙoƙari da kake yi ba. Wasu mutum biyu a zamanin Annabi Musa sai suka rasu. Guda mutumin kirki ne, guda ko mutumin banza ne. Sai ga labari ya zo Annabi Musa, mutumin banzan nan yana aljanna, mutumin kirki yana wuta. Annabi Musa ya ce kai fa haza, me ya faru haka? Sai Ubangiji ya ce ka je ka tambayi iyalansa za su gaya maka. Aka je gidan mutumin kirki aka tambayi iyalan shi, ku ya labarin wani? Suka ce lalle kan wani mutumin kirki ne, amma kullum da daddare in zai kwanta in ya hau gado sai ya daga kafa ya buga ya ce aljanna dole wallahi, saboda abin da aka ce mu yi mun yi. Shi kuma wancan mutumin banza ta ce lallai iyalinsa ta ce lallai da rana kan yana aikin banza, ta ce amma da daddare bai bacci, istighfari yake ta daga hannu yana kuka yana yi. To kuma ranar ya kammala istighfarinsa ya kwanta, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga anan ba a ma Allah dole. Ba a yi ma Allah dole. Dole ne ka zamo kana da tawadu a cikin lamuranka. Inna tawadu'a min hisalil muttaqi wa bihi taqiyu ila al ma'ali yartaqi.
Wa min al-ajaibi ujubu man huwa jahilun fi halihi, amin as-sa'idu am shaqi, am kayfa yuhtamu umruhu aw ruhuhu yawma tawa mutasaffilun aw murtaqi. Naka wal kibriya li rabbina sifatun bihi mahsusatan fatajannabanha wattaqi. Allah maɗaukin sarki ka ba mu tawadu. Allah ya ba mu tawadu cikin lamuranmu. Dan haka Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wa halma. Wanda duk ya aiki kyakkyawa alhali yana mumini, to kada ya ji tsoron waton wani abu wanda zai zo a tauye masa daga kyakkyawan aikin da ya yi, koko a rage masa wani abu. Allah ba zai rage ba, ba zai ƙara ba. Abin da kai shi za a saka maka da shi. Kama tadinu tudan. Abin nan da kai shi za a saka maka da shi. Subhanahu wata'ala ba zai rage maka aiki ba don kayi wani aiki. Shikenan, yanzu in kai sallah ko kai azumi ko kai zakka ko kai hajji, to ba fa Allah ka taimaka ba, kanka ka taimaka. Dan shi kan Allah ya gaya mana a hadithul qudusi, ya ce cewa walau anna awwalakum wa akhirakum wa hayyakum wa maitakum wa insakum wa jinnakum wa ghayrukum min al ashya law ijtama'u ala da'ati. Allah ya ce da za ku tattara gaba ɗaya daga na farko har na ƙarshe akan yi mun da'a, a ce dukkanmu saboda da'a mu kowa yana da zuciya irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma kowa yana da'a ma Allah irin na Annabi. Wanda Allah ya ce inda duk za ku zama haka, Allah ya ce ba ku ƙara ni da komi ba. Haka nan kuma da za ku sake haɗuwa, law anna awwalakum wa akhirakum wa hayyakum wa maitakum wa ghayrakum min al ashya law ijtama'u ala ma'asiyati. Allah ya ce ma naqasa zalika fi mulki. Da za ku taru gaba ɗaya a ce dukan ku irin Ƙuddaru ne ko irin Ibnu Muljam wanda ya kashe Sayyidina Ali, shine ashqal akhiri. Da za ku taru gaba ɗaya a ce zuciyanku irin na Ibnu Muljam ne, Allah ya ce la ba ku tauye ni da komi ba. Da haka duk abin da za mu yi, shi fa Allah ba a tauye shi, ba ka ƙara shi, ba ka kuma rage shi. A'a, duk abin da kai kanka kai. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Dan haka mu dage mu yi aikin ƙwarai dan mu samu cikawa da imani. Allah ka yi mana wannan arziki, Allah ka yi mana arziki. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون، لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، فلا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wataala ya ce wa kadhalika, kaga ma'adufi ne akan shi wa huwa mu'minu, wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Wa kadhalika adafi ne kan wancan kenan. Anzalnahu qur'anan arabiyya. Allah ya ce haka nan muka saukar maka da wannan alqur'ani arabiyyan, wato harshen Larabci. Wa sarrafna fihi min alwa'id, muka yi ta maimaita maka alwa'adu da wa'idu a cikin alqur'ani, la'allahum yattaqun, dan ko za ku kiyaye yin shirka da Allah, aw yuhdithu lahum dhikra, koko ila an yuhdithu lahum dhikra, wato aw ne mai ma'anan ila, koko ku zo ku riƙe wannan alqur'ani ku samu ladan zikiri na ambaton Allah. Bi halaki man taqaddamahum min al-umami fayatabirun, ku zinki lura da waɗanda suka saba ma Allah daga al'umamil madiya, wanda Allah subhanahu wataala ya halakar da su gaba ɗaya. Fata'ala Allahu malikul haq, Allah ya ɗaukaka, Ubangiji ne na gaskiya. Amma yaqulul mushrikun, daga abin da mushrikai suke gaya ma Allah, su ce yana da ɗa ko yana da mata ko yana da kaza. Wala ta'jal bil Qur'an, ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kar ka yi gaugawa bil Qur'an, ai bi qira'ati, da karatun alqur'ani, min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, kafin a ƙare maka bayanin abin da aka yi wahayi, ay yufragu Jibrilu min iblaghihi, kafin Jibrilu ya zinki ƙarasawa na daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya sauko da shi. Wa qul, ka zanki cewa rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mini ilimi, bil Qur'an, wato da wannan alqur'ani da muke karantawa. Ka zanki cewa rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mini ilimi. In ka ce Allah ya ƙara maka ilimi, to kaga Allah zai ƙara maka ilimi. Na'am.
Wato in kana cewa Allah ya ƙara maka ilimi, Allah zai ta ƙara maka ilimi. Don haka wajibi ne mu riƙe Alƙur'ani ƙam ƙam ƙam. Allah ne yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya taɓa gaya wa Annabi ya nemi ƙarin shi, wato sai haka. Wato babu abin da aka taɓa cewa a nemi ƙarin abin sai ilimi. Ilimi kam Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qul rabbi zidni ilma. Ka zanki cewa Allah ya ƙaro maka ilimi. Ku diba ku ga ilimi irin na manzon Allah sallallahu alaihi, amma an umurce shi ya zanki roƙon ƙarin ilimi, dan babu wani abu a duniya wanda za ka biɗa kullum kana ƙara zurfi, kana ƙara rena kanka, sai ilimi. Ilimi shi kaɗai ne. Kana ƙara zurfafa a cikin ilimin, amma kuma kana ƙara gano, ana ƙara nuna maka wannan zurfi da kake ƙarawa fa, to alimta shay'an ne wa gabat anka ashiya'u. Dan wani abu ne ka sani, cum ka sani daga kunzum, kaɗan ka sani daga abubuwan da suke ɓoye masu yawan gaske. Don haka ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci. Za mu zo mu ƙara bayani akan wannan. Na'am, Allah subhanahu wata'ala shi yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa qul rabbi zidni ilma. Ka zan ki gaya ma Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya ƙara maka ilimi. To in Allah subhanahu wata'ala ya ƙara maka ilimi, to fa ka samu ilimin ƙwarai da gaske. A in an tashi kenan. Na'am, idan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara maka ilimi, to ka samu babban al'amari. Allah maɗaukin sarki, mu ma ka ba mu ilimi. Allah ka ba mu ilimi. Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Haka nan muka saukar maka da wannan Qur'ani harshen Larabci. Wannan Qur'ani da aka ce Arabi, waton harshen Larabci, yana da kyau mu dawo mu fahimci me ake nufi da Arabi, ma'ana harshen Larabci, Arabiyan. Ai littafi ne ma'abucin balaga, littafi ne da yake cike da balaga. Li'arifu annahu fil fasahati wal balaga kharijun an ɗauƙil bashar. Abinda Qur'ani ya tattaro na balaga da fasaha da hikima, kai ka san wallahi ba maganan mutum ba ne, ba maganan mutum ba ne. Kun ji maganan da Imamu Shafi'i yayi cikin Alƙur'ani, sai da ya faɗi fanni fanni na ilimi, hatta adda salasa mi'ata fan, sai da ya ƙirga fanni 300 a cikin Alƙur'ani fa. Allah maɗaukin sarki yake cewa ma faradana fil kitabi min shay, babu abin da muka rage cikin Alƙur'ani. Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Al-Itqan fi Ulumil Qur'an yayi sharhi mai girma akan wannan bayanin cewa ma faradana fil kitabi min shay, babu wani abu na ilimi wanda Alƙur'ani bai tuzgo da shi ba, sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Inda zaka gano a cikin Alƙur'ani har yanzu da sauranmu, Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya yarda da shi, yana cewa wallahi yau na fahimci Alƙur'ani, da raƙuminka zai ɓace a cikin sahara, in ka zo sai na ja maka wata aya in ce raƙuminka yana wuri kaza cikin Alƙur'ani. To kenan kaga har yanzu mu ba abin da muka sani cikin Ƙur'ani ma, ba abin da aka sani, kawai ana na ana ta faɗi tashi ne. To kuma shi Alƙur'ani dama haka yake, kitabun ne azizun a ajazal khalqa kullahu, littafi ne da ya gaji da kowa. Don haka muhimmancin Alƙur'ani ya wuce tunaninka, matsayin Alƙur'ani ya wuce ka tsaya ka yi ta faɗi. In tatluha hifatan min harri nari laza to a dafata harrar laza min wurdi hashabimi. In dai za ka karanta Alƙur'ani akan kowace damuwa, Ubangiji zai yaye maka wannan damuwan naka. Ka karanta Ƙur'ani ka yi wa'azi da shi, ka karanta Ƙur'ani ka nemi waraka da shi, ka karanta Ƙur'ani ka nemi kariya da shi, ka karanta Ƙur'ani ka nemi komai. Alƙur'ani babu abin da ya rage maka. Don haka jama'a, mu riƙe Alƙur'ani hannu bibbiyu. Duk kuma yadda ka riƙe Alƙur'ani, to fa wani abu za ka sani cikin Ƙur'ani, ba za ka san wani abin ba. Don haka aka ba da kisan wani ifritun minal jin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ifrit da ya gaida manzon Allah, sai Annabi yake tambayansa, wane ne kai? Sai yake cewa ni ne ifritu minal jin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, shekaran ka nawa? Ka san masu hikima sun ce karka yadda ka bayyana abu uku: karka bayyana shekarunka, aƙidanka da kuma arzikinka. Ce ga abin da ka mallaka, to karka yadda da waɗannan. In dai za ku yi mu'amala da mutum, ku yi mu'amala da shi, amma ba sai ka ce masa kai kaza kake ba. Sai manzo Allah yake tambayar ifritun minal jin, Shekaran ka nawa? Sai ya ce, ya Rasulullahi, ko da Ƙabila ya kashe Habila dai lokacin na balaga. Ka kai ma an ce maka wani shekaran ka nawa, ka ce wallahi ko da aka iya Buhari ta farkon an mana kaciya. To kaga in kai haka shikenan ka rufe abin, amma ba sai an ji cewa shekaran ka kaza ba. Zai sa wani kuma abin sai ya ce to ai ni da abin da nake maka kallo. To kaga ba a so a walakantar da musulmi ko ya yake. Annabi yake ce masa shekaran ka nawa, sai yake cewa ko da Kabila ya kashe Habila shi ya balaga lokacin. Yana fara shi jinnu. Kaga to ana magana Annabi Adamu yana duniya. To sai na biyu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai da aka yi ruwan dufana bayan an kare na je gidan Annabi Nuhin alaihi salam na yi mai nasiha, na bar shi a gida yana ta kuka. Na ce ma Annabi Nuhin, ka yi gaugawa shekara 950 kuma ka yi addu'a, me yasa ba za ka haƙura ba? To su shekara 950 ko balaga ka yi, ana na ana goye da mutum a baya. Ce har yanzu jariri ne 950, ce yana na ana goyo ne yana shan nono. To shine ce ma Annabi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi wa Annabi Nuhin nasiha, yace na baro shi yana ta kuka. Yace da za a jefa Annabi Ibrahim a wuta, yace mun je mun ce za mu taimake shi, yace in taimakon mu ne bai buƙata, taimakon Allah ya kasu. Yace na je gidan Annabi Musa na karanci Attaura, na je gidan Annabi Dauda na karanci Zabura a wajen su gaba da gaba, na zo wajen Annabi Isa na karanci littafin Injila, shi ma na karanta shi gaba da gaba. Ya ce ya Rasulullah, yau na zo wajen ka ka karantar da ni wani abu cikin Alkur'ani. Ai bai isa ya ce ya zo a karantar da shi Alkur'ani ba, saboda Qur'ani kan kitabun ne azizun a ajazal khalqa kullahu. Duk wani abu da ka sani cikin Qur'ani wallahi sai dai kai abin da kai kawai ka haƙura. Kuma Allah ya ɗauki nauyin kare wannan Alkur'ani, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Mu mun ɗauki nauyin kare wannan littafin, mu muka saukar da shi ko mu muka ɗauki nauyin kare shi. Kuma a wata ayan sai Allah yake cewa la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Barna ba ta shigowa cikin Alkur'ani ta gaba ko ta baya, ta sama ko ta ƙasa. Duk abin da ka ɗauka in dai Alkur'ani ne, wallahi sai Allah ya tona maka asiri. Akwai wani Bayahude da ya bincike cikin addinin Yahudu da Nasara da Musulunci, shine sai ya yi rubutu, ya yi rubuce-rubuce cikin addinin Kiristanci, ya yi a cikin na Nasara, ya ɗauko Alkur'ani ya yi ta gwalajensa ya gama. Da ya kai malaman Kiristoci ce ga wani ɗan ƙoƙari da muka yi cikin wannan addini, mu ma faƙihai ne. Malaman Kirista suka diba suka ce wallahi yayi, ka yi ƙoƙari ƙwarai, kuma wannan aikin naka ana amfani da shi. Ya je na Yahudawa ya ba su, ya kai musulmi abin da ya rubuta na Ƙur'ani su ma ya ba su, ya ce duk in an yi nazari zai dawo. Kafin a yi nazarin na Ƙur'ani, malamin Ƙur'ani ya baza ɗalibai ne ce ku nemo ba Yahuda nan duk inda yake ku zo, maƙaryaci ne. Yana zuwa aka ce wannan abu da ka rubuta na Ƙur'ani ba gaskiya bane, wannan aya ba nan take ba, wuri kaza take, wannan kuma kaza take, wannan kuma kaza take. A nan sai ba Yahuda ya ce to alhamdulillah, yanzu na gano addini na gaskiya. A nan take sai musulunta. Ya ce ya fahimci shi wannan addini Allah ya tsare shi, subhanahu wata'ala ya ɗauki nauyin tsare wannan addini. To shi tsare addini ba fa jami'an tsaro za a kawo su tsare shi ba, a'a, malamai ne da masanansa su ne ake kawowa su tsare shi. Dawwama ana ta karatu, to shi zai sa addinin Musulunci ya ci gaba da tafiya. Daga ran da aka rayu ba a karanta addinin, to ya zama kawai taron tsintsiya ne ba shara. Wa inna faqihan wahidan mutawali'an to ashaddu ala shaytani min alfi abida. Masanin fiqihu ɗaya, shaidan ya fi tsoronsa akan masu ibada su dubu. Don haka wallahi jama'a mu tashi ta faƙa, fa innal fiqha afdalu qa'idin ila albirri wat taqwa wa adalu qasidi. Wa inni mru'un lam yahya bil ilmi mayyitun fa ajsaduhu qabla al quburi quburu. Wallahi mu tashi tsaye mu yi karatu kuma da gaske. Ba abin da ake neman sa da wasa, ba abin da ake nema da wasa. Idan kai da wasa to zaka ga wasa, domin shi ilimi bai yarda da wasa ba. In kana ba shi ɗan lokaci kana jaye wani lokacin, ilimi ce sai in haramta maka kaina gaba ɗai. Amma lokacin da ka ba ilimi lokacin ka gaba ɗai, ya ce sai in ɗan gutsura maka wani abu a cikina. Don haka ilimi ba aikin wasa ba ne, dole mu tashi tsaye. Cewa Ƙur'ana Arabiyyan, Ƙur'ani harshen Larabci, wa sarrafna fihi min alwa'idi la'allahum yattaqun. Kaga kalman Ƙur'ani Arabi, dole in kana son ka fahimci Alƙur'ani sai ka samu ilimin lugha, sai ka iya nahau, sai ka iya sarfu, sai ka iya balaga, sai ka san fiqihu, sai ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza. Fannona ne.
Da za su yi maka taimako zuwa wajen ka fahimci mai Alƙur'ani. Kuma ana buƙatan karatu ka naƙalce shi daga bakin malamai. Kar ka yi karatun jarida. Karatun jarida ka san ba karatu ba ne. Ya karatun jarida yake? Shine ba za ka ga masu jarida da dictionary za ka gansu, ba ka ganin masu jarida da dictionary kusa da su. A'a, mai karatun jarida in ya karanta, duk kalman da bai gane ba sai ya tsallaka ta, ya ce ai na gane labarin kaza dai ake ci kawai, shikenan, kuma ya je ya bada labari kan wannan. To kar ka yi ma karatun addini karatun jarida. A'a, ka yi masa karatu na hakika. Aqdimil ilma khidmatal mustafidi wa addim darsahu bi aqalin hamidi, wa idza ma alimta shay'an a'idhu thumma aqidhu ghayat at-ta'qidi, wa idza ma aminta minhum fawatan to fanta dib ba'dahu li shay'in jadidi. Allah ya ba mu sa'a hakan, Allah ya ba mu sa'a hakan. Don haka Alqur'ani harshen Larabci, harshen Larabci harshe ne mai faɗi. Duk duniya babu harshe mai faɗi kamar na Larabci. Don haka ake so a tashi tsaye a nakalce shi duk yadda ya kamata. Na'am. Fata'ala Allahu malikul haq. Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin gaskiya. Amma ya ƙulul mushrikun, daga abin da mushrikai suke faɗa. Akwai la ilaha illallahu al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallahu al-malikul haqqul mubin. Karkashin wannan mufassirai sun fitar da wannan sirri ne mai girman gaske. Idan kana karanta wannan duk safiya so 100, la ilaha illallahu al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, wallahi sai ka fi ƙarfin abin da zaka ci ko baka sana'a. Wallahi sai Allah ya fito maka da wata hanyar da zaka samu saukin samun abinci da abin sha, kai sai ka taimaki wani ma. Wannan malamai sun yi rubuce-rubuce akan ta mabambanta. La ilaha illallahu al-malikul haqqul mubin. A dage a yawaita karanta waɗannan azkar, kuma a lizimce shi. Kar a zinki ana a sha ruwan tsuntsaye a fara a bari. A lizimci abu kuma a dawoma ana yi, sai kaga Allah ya baka albarkan wannan abu da kake. Allah ya ba mu sa'a. Na'am, amin. Wala ta'jal bil Qur'an. Annabi, ka bar gaugawa da Alqur'ani, ai bi qira'ati, da karatun Alqur'ani, min qabli an yuqda ilayka wahyuhu. Anan malamai suka ce in manzon Allah Jibril ya zo yana kawo wahayi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan gaugawa da harshen, saboda gudu yake kar Jibril ya gushe kuma ya manta wani abu daga ciki. Sai Ubangiji ya ce to ka bar gaugawa, ka bar gaugawa da Alqur'ani. To da Allah ya ce ya bar gaugawa, ka san akwai wani tanadi da aka yi masa kenan. Sai Allah ya ce to ga sirrin nan, wa qul rabbi zidni ilma. Ka zanki cewa Allah ka karo mun ilimi. Idan Allah ya baka kaifin hadda, to sai ka zamo ka samu muwafaka a cikin iliminka. Idan ka samu kaifin hadda, to za ka yi mamaki, duk abin da ya zo sai ka ka iya shi cikin sauƙi. To anan Allah ne yake gama Annabi wa qul rabbi zidni ilma, ka zanki cewa Allah ka ƙara min ilimi. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam za a zinki umurtansa ya nemi Ubangiji ya ƙara mai ilimi, to kai kuma awa. Shi fa ilimin nan jama'a ba fa magana ba ce ta wasa. Mun ji kisan Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ana cikin ayyamu te, kwanukan ɗemuwa, ana cikin ɗemuwan, amma ba a fasa aikin Allah ba. Sai ya tara jama'a ya ta musu wa'azi, ya ta kuka. Ranan ya yi wani wa'azi mai zafi. Bayan ya ƙare wa'azi, aka yi kuka, aka share hawaye, ya tashi ya koma inda yake sauka. Kawai sai wani matashi cikin Yahudawa sai ya tashi, sai ya tare Annabi Musa akan hanyarsa, ya ce masa, ya annabin Allah, a yanzu tambayan da nake maka, wai wa ya fi kowa ilimi? Man a alaman nas? Don Allah, wa ya fi kowa ilimi? Sai Annabi Musa ya ce ana, ni ne. Saboda shi Annabi Musa a iyakan saninsa bai san akwai wanda ya fi shi ilimi ba. Shi ko Allah ya ce mana wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ina ma Annabi Musa ya ce Allahu alam, Allah shine ya san wanda ya fi wani ilimi. To bai ce haka ba, ashe wani sirri ne. Suna rabuwa da wannan yaron ba Yahuda, sai Allah madaukin sarki ya zargi Annabi Musa, ya ce bal abdun min ibadi kana Yahaya ala majma'il bahari. Ya ce Annabi Musa, magana nan da ka faɗi ba haka fa take ba. Akwai wani bawa daga cikin bayina yana rayuwa a magangaman kogi, shi wannan bawan ya fi ka ilimi. Annabi Musa ba ja, nan take sai ce rabbi kaifa sabilu ilaihi. To Allah, a gaya mu ya za in haɗu da shi? Sai Ubangiji ce masa to za ku kuna kan hanya za ku samu kifi wanda kuka gasa kuna ci. Akwai lokacin da za ku je ku mance wannan buhun naku na kifi yana cikin sanho, kaman kwando kenan.
In kuka manta da kun dawo wurin, za ku kifin da kuke ci kwanaki kan hanya, sai kuwa kifin ya yi tsalle ya faɗa ruwa yana ta tafiya, kuma duk inda ya bi sai ya fitar da hanya a cikin ruwa. Annabi Musa, Allah ya ce masa, to da kun je wannan wurin, to anan za ku isko wannan bawan. Suna tafiya, suna tafiya da ɗalibinsa Annabi Yusha alaihi salam, sai ku an kai wannan matsayin. Ana kaiwa wannan wurin, yake tambayansa, ina buhunmu na kifi? Sai ce la haula wala quwwata. Yace wallahi na manta, ma amfanihi illa shaitan an azkurahu. Shaitan yace a'a, ai abinda muke fata kenan. An kawo wurin. Suna dawowa wurin, sai Annabi Musa ya ci gaba da zagayawa a majma'il bahrain din. Kawai sai ya ga wani mutum a saman rere yana kwance, ya ɗauki kafansa guda ya ɗora kan guda, ya yi filo haka da wani ɗan dutse, yana kallon sama. Sai Annabi Musa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ce anna bi ardiyar salam, ko kaifa bi ardiyar salam. A shin akwai masu sallama a duniya? In ji Annabi Hadir. An mai sallama fa, bai ko kallo mai sallaman ba, sai ya ce akwai dama masu sallama a duniya? Ƙala na'am. Sai Annabi Musa ya ce i akwai. Sai ce man anta, wane ne kai? Ƙala ana Musa. Ya ce ni ne Musa. Sai ce Musa bani Isra'ila? A wata ruwaya Musa nabiyu bani Isra'ila. Kai ne Musa annabin bani Isra'ila? Ƙala na'am. Sai Annabi Musa ya ce waye sanar da kai akwai annabin bani Isra'ila mai suna Musa? Kaji har an fara shiga. Sai ce wanda ya sanar da kai ka zo waje na ka ƙara karatu, shi ya sanar da ni kai. Allahu akbar. To anan sai magana sai ta fara. Shi Annabi Yusha daga nan aka ajiye tarihinsa, ba a sake waiwayo shi ba har aka ƙare karatu. Suka ci gaba da tattaunawa har lokacin da shi Annabi Hadir ya zo zai dan fita ran gadi, zai tafiya. Sai Annabi Musa ya ce da ko za ka yi haƙuri sai in raka ka cikin tafiyan. Ya ce ai ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba. Sai ga wani tsuntsu, aka ce hankaka ne. Hankaka ga kallo, ga hangen nesa, ga tafiya. Hankakan nan a saman teku suna kallonsa, kawai sai suka ga ya yi sura cikin ruwa, ya caka ruwa haka, sai ya ɗaga, ya zaga, ya zaga, bai ga wurin sauka ba, sai ya je gefen jirgin ruwa sai ya sauka. Sai Annabi Hadir yake ce da Annabi Musa, ka ga abin da hankakan nan ya ɗebo cikin wannan teku? Ya ce na gani. Ka gani? Ya ce na gani. Ya ce a zatonka ya rage ruwan teku na ɗan abin da ya caka a bakinsa? Sai ce a ina, bai rage ba. Sai ce to bari in gaya maka, adadin abin da hankakan nan ya ɗebo a bakinsa shine adadin ilimin ɗan adam, abin da ya bari a tekun kuma shine ilimin Ubangiji. Ka kenan ana nuna maka ilimi ya fi ƙarfin tunaninka, har ka mutu baka iya ƙure ilimi. An gane wannan? Wallahi har ka mutu. Imamu Maliku rahimahullah yana gaya mana ma hawal ilma jami'an ahadun la walau ma rasahu alfasana innamal ilmu ka baharin ladiqin fattaqid min kulli fannin ahsana. Ba mai iya tara ilimin duniya gaba ɗaya, ko da zaka shekara 1000, in ji Imamu Malik. Ya ce kai dai ka nemo abin da yake da muhimmanci, sai ka samu ka rirriƙa don ka samu ci gaba a cikin iliminka. Da fata an gane wannan. To don haka kada mu yi wasa. Ita wannan wa qul rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Duk mai neman ilimi, wannan ayan ba wai mai neman ilimi ba, ta cancance mu gaba ɗaya mu, ta cancance mu gaba ɗaya. Wato a wajen neman ilimi dole ne mu tashi tsaye, mu ci gaba da wato fafatawa kan yadda za mu samu ilimi a cikin sauƙi. Idan Allah ya sahale maka abu, to wallahi ka ci riba. Idan kuma ba a samu taimakon Allah ba, to cikin wahala ake. Wajibi ne mu gane wannan. In Allah ya sahale maka ilimi, to ka ci riba. Don haka a zinki neman taimakon Allah a cikin ilimi. Wannan ayan ana so a zinki karanta ta. Abinda wani malami ya bamu ita ce ana karanta ta kafa 1000 har kwana 9. Wallahi in ka karanta wannan kafa 1000 kwana 9, wallahi sai an wayi gari kusan duk abin da ake karantawa sai kafi kowa gane shi cikin wurin. Wannan ayan ƙwarai da gaske a riƙe ta, ana rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. In ka riƙe wannan kana yin ta 1000 har tsawon kwana 9, insha Allah ta'ala Allah zai buɗa maka. To abu na biyu, malamanmu suka ce ba fa sai kana ɗalibin ilimi ba, a'a, hatta da mantuwa na harkan gida da shago da maganganu da kuke da jama'a, kana neman Allah ya baka tsananin basira ya zamo. Yanzu ku diba ku ga iyayenmu, sai su yi hulɗa da mutum shekara 30 ba su sake haɗuwa, ana ganin sai a ce a wane ne? Ce Allah gafarta malam. A'a malam, na yi mamaki ga tsawon zama. Ya ce a to ai na gane ka, ba kai ne wane ba?
An gane wannan? Kun ga wannan me yake nuna maka? Yana nuna maka tsananin basira. In ka kalli magabatan mu duk haka suke, haka suke. Da an haɗu da mace da namiji sai kaga an gane juna. Misali, wata kisa da ake bamu, wani ya aure wata mata, shekaran su 40 suna tare. Da suka rabu da aure shekara 30 ba wanda ya sake ganin wani. Bayan an yi zaman shekara 40 a aure, aka rabu shekara 30 ba wanda ya sake ganin wani. Da suka haɗu sai matan sai ta gane mijin. Ita tana ganin sa sai ta gane shi. Ta take ce masa, "Yaya nesa?" Ya ce mata, "Nesa ta matso kusa." Ta ce, "Yaya biyu?" Ya ce, "Biyu sun koma uku." Ta ce, "Yaya baki?" Ya ce, "Baki ya koma fari." Ta ce, "Yaya taro?" Ya ce mata, "Taro kan ya watsi." Ta ce, "Yaya damina?" Ya ce, "Damina ya yi kyau, amma waken duk an kwashe." Ka ji gaisa wanda suka yi. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka. Jama'a, anan za mu dakata a faɗin Allah, wa qul rabbi zidni ilman. Mu tashi tsaye mu nemi ilimi a wurin Allah. Allah maɗaukin sarki ya buɗa mana, Allah ya bamu basira, Allah ya bamu fahimta, Allah ya sanya albarka cikin lamuran mu baki ɗaya. Anan ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa ya bamu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya maɗaukin sarki ya yi masa damuwansa. Muna kuma yi ma gwamnatin jihar Zamfara addu'a, musamman shi mai girma gwamna, bisa ga ƙoƙarin da ya mana cikin wannan anguwa na ba mu naira miliyan 6 aka sayo transformer aka zo aka sa mana cikin wannan anguwa. Kuma ya ce wannan kuɗi da ya bayar ba cikin kuɗin gwamnati ba, cikin aljihunsa ne ya bayar saboda Allah. Wannan abu wajibi ne mu yi masa addu'a. Bayan haka kuma gashi shugaba ne, Allah ya saka mai da alkhairi. Sa'an nan muna ƙara godiya ga ita gwamnati da ɗaukar nauyin wannan karatu da kuma shi kwamishina mai kula da wannan fannin. Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara buɗi, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya kawo mana gudumawa baki ɗaya. Yan uwa da suke aiko da saƙonni, muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Akwai Malam Aminu da ya aiko da sadakar lemu shi ma mai yawa, Allah ya saka mai da alkhairi. Da bayin Allah da suka aiko da sadakoki irin su Bagobiri mai magani, shi ma ya aiko da sadakan magani na shawara jiya, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya saka ma dukkan jama'a da alkhairai bisa ga waɗannan sadakoki da ake aikowa. Allah ka ba mu, ka sa mu yi musharaka cikin wannan lada. Allah ya amshi ayyukanmu na ƙwarai, ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Na'am.
Sai tambayoyi.
Na'am, bismillah.
Wannan ce, assalamu alaikum. Don Allah malam, yana kyautatuwa aza handset a sama Alƙur'ani mai girma?
Na'am. To, kafin mu amsa tambaya, akwai jawabi na minti 1 zuwa 2 wanda za a yi game da lokuta na abin nan ɗin shan ruwa da kuma sahur. Amma za mu yi haƙuri da wannan bayani tun da ba a bijiro da shi ba, amma dai ga masani kan lokuta. Gobe in Allah ya kai mu, alƙadi zai mana fashin baki game da wannan insha Allah ta'ala. Kun san wannan watan yana caccanzawa ƙwarai. Da ka ga yau ɗaya, biyu, uku, sai ka an ƙara minti 1 ko an rage minti kaza ko an yi kaza. To muna son gobe in Allah ya kai mu, to masani akan wannan fannin zai mana ƙarin bayani don ya ƙara ɗora mu akan seti. Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ka rufa mana asiri. Na'am, sai kuma mai tambaya game da ɗora handset akan Qur'ani, shin me matsayin haka? To, ɗora wani abu akan takardu na Qur'ani ko akan littafin Qur'ani ya kasu kashi biyu. Akwai na walakantarwa, akwai kuma na neman kariya ga shi littafin. Idan ka yi haka da niyan walakanci, to wannan tabbas sabon Allah ne, haramun ne. Amma lokacin da ka ɗora wani abu don ka danne takardun kar iska ya ɗauka, to magabata sun ga halaccin yin haka, babu laifi don an yi haka. Da handset da abin da ba handset ba duk kala guda ne. An fahimci wannan? Ba wani bambanci tsakanin handset da biro da tocilan da ka'aza da sauransu. An gane wannan? Amma in dai da niyan walakantarwa kai, to wannan babu kyau kai tsaye. Don haka sai mu kiyaye, Allah Ubangiji kuma ya kiyaye mu. Na'am, amin, amin.
Wannan ce, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Don Allah malam, menene hukuncin wanda ya yi tsintuwa saboda bai da abinci, sai ya yi amfani da kuɗin sai ya sai abinci, bai ci giya ba? To me hukuncin azumin shi?
Na'am. To shi aka har ya yi hukunci ma kansa, har ya yi hukunci tunda har ya sayi abinci ya ci. Wato hukuncin tsintuwa a addinin Musulunci hukunci biyu ne zuwa uku. Lokacin da ka yi tsintuwa, dama suna abin tsintuwa ba fa naka bane. Abu na farko, idan ka yi tsintuwa ana son ka yi cigiya. Amma kuma shi abin da ake cigiya sun ce falyu'arrifha sana, ka ba da cigiya na shekara ɗaya. To akwai abin da kawai bai yiwuwa ka ba da cigiya. Yanzu misali, mutum sai ya tsinci kumshin nama a nan bakin hanya, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, baka ga wani ya juyo ba Har dare ya shiga, kuma in ka bar naman nan zuwa gobe lalacewa zai. To wannan shari'a ta baka dama kai amfani da shi. An fahimta? Duk abin da ya zama zai iya lalacewa, to an baka dama. Abu na biyu, idan ka yi tsintuwa, ka yi cigiya na shekara ɗaya ba a samu mai shi ba. Cigiyan nan ana yin sa ne da hikima. Kawai za ka tashi, kamar misali nan masallaci, an sallame sallah, za ka tashi ka ce man dalla lahu shay, waye wani abin sa ya bata? Ba cewa za ka yi jama'a na tsinci ₦10,000 akan wancan hanya, a to wannan kai kowa sai ya ce tashi ce. In ka ce to in baka amsa na wancan ba, dole fa sai ka amsa na wannan. To amma lokacin da ka ce kawai waye wani abin sa ya bata, to kaga a nan za a iya gano cewa lallai ka yi tsintuwa. To wanda ya zo ya yi bayani, mutum ya ce lallai kuɗi na sun faɗi ₦10,000, yau ce suka faɗi? Ya ce jiya. Kai ko shekaran jiya kai tsintuwa, to kwata kwata ba nasa ba ne. Dan an samu akasi. Lokacin da mutum ya yi tsintuwa, Allah ya sa aka yi cigiya ba a gane ba, shari'a ta baka zaɓi biyu: ko ka ci wannan abin, ko kuma ka yi sadaka da shi. Wannan shine zaɓin da aka baka guda biyu. Amma sun ce duk wanda kai fa, in daga baya aka gane mai wannan abin, sai ka biya shi, sai ka biya shi. Don haka wannan shine abin da yake faruwa game da tsintuwa. Allah Ubangiji ka samu dace, Allah ka yi mana muwafaka. Tsintuwan tana da bayanai masu tarin yawa. Akwai wata tsintuwan da za ta zo maka a ce wataƙila minallahi ne, shay'un minallahi. Akwai tsintuwa daga Allah. Akwai lokacin da Sayyidina Ali ya yi bakance wa ɗansa cewa in wane ya warke daga wannan rashin lafiyan, to zan yi azumi uku saboda Allah. Da innan kuma shi yaron ita ce Nana Fadima. Imamu Hassan ne bai da lafiya, suka yi wannan bakance, kuma sai Allah ya warkar da shi. Suka yi azumin kwana 3. Bayan sun yi azumin kwana 3, na farko sun zo za su yi sahur. Gashi sun yi sahur amma babu abin buɗe baki, suka yi tazarci. Aka sake dawowa azumi na biyu, ba amma yi sahur ɗin ba, tazarci. Aka zo na uku, haka da aka yi ta tazarci. To bayan an cika kwana 3 an yi azumi, ga yunwa ga wahala. Safiya ta yi, Sayyidina Ali ya ce to bari mu je kasuwa neman ɗan abin da za a ci a gida. Ko da ya fito sai ya ga wasu mutum biyu da wani ƙaton raƙumi a bakin hanya. Suka ce ga wani raƙumi na a kai mana kasuwa, in an sayar a kawo kuɗin. Sayyidina Ali yana zuwa kasuwa da raƙumin na mala, aka sayi raƙumi malam da kuɗi masu tsoka. Yana dawowa sai ya ga waɗannan mutanen biyu bai gansu ba gaba ɗaya. Sai ce to kawai sai ya wajen manzon Allah sallallahu. Yana zuwa, kafin ya yi magana manzon Allah ya ce dakata dakata, wannan wani abu ne daga Allah ya baka, go tukuici ne Allah ya baka da kai da matanka kan abin da kuka yi na neman kusanci ga yardan Allah. Ya ce wannan wanda kaga sun kawo raƙumi ne, ya ce mala'iku ne. Wato wannan sakayya ne daga Allah. Kaga wannan tsintuwa ne daga Allah. Muna roƙo Allah ya samu dace. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman, amin ya zal.